Yan uwa masu albarka, muna bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin gwagwarmayar da ya yi a rayuwa, musamman wurin da'awa zuwa musulunci. Muna fifito da abubuwa da ya kamata mu yi koyi da su da darussa da ya wajaba mu bi tafarkinsu, saboda mu ma mu tsira, mu haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da masoyansa gaba ɗaya a ran tashin alkiyama, mu tashi a cikin ƙarƙashin, wato a ƙarƙashin tutansa alaihi salatu wassalam. Idan mai kallo bai manta ba, a shirin da ya gabata na kawo wasu ɓangarori cikin ɓangarorin da, wato ɓangarorin cutarwar da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa. An cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka sosai a lokacin da ya zo da musulunci. Kuma dama Warqatu bin Nawfal ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam ya'ti rajulun bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an cutar da shi. Shi yasa ma ya ce wa in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzaran. Idan har lokacin da za a aiko ka ina nan da rai, zan taimake ka taimako mai ƙarfi. Amma Waraka bai daɗe ba ya rasu, radiyallahu anhu arda. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya galabaita sosai a Makka. Sun cuce shi, sun cutar da shi, sun wulaƙanta shi, sun san shi, sun san gidansu, sun san tushensa, sun san iyalansa, sun san iyayensa, sun san kakanninsa, sun san kowa nashi, sun san waye shi. Kuma ba san shi a mutumin banza ba, san shi mutumin kirki. Amma lokacin da ya zo da gaskiya sai suka juya mishi baya, sai ƴan kaɗan wanda Allah tabaraka ta'ala ya so da rahama, amma sai suka juya mishi baya, suka nuna mishi tsana. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirin. Lokacin da abin da suka sani kuru-kuru ya zo musu cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma dan saƙon Allah ne kuma gaskiya ne, kawai sai suka kafirce mishi, suka bijire mishi. Shi yasa ma Allah ya ce la'alan Allah da tsinuwarsa ta tabbata akan kafirai. Saboda haka sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun cutar da mabiyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a ɗakin Ka'aba, za a je a samu timbi irin na raƙumi, kayan ciki na raƙumi, tumbin da tarosan da komi, su zo su ɗora mishi a wuya. Ka duba wulaƙanci. Fatima radiyallahu anha za ta je ta tunkuɗe man babanta Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan cutarwan, ta tunkuɗe mishi a wuya, kuma shi ba zai fasa ibada ba, ba zai fasa sallan da yake ba alaihi salatu wassalam. An cutar da shi, an cutar da sahabbansa. Sahabbansa akwai wanda suna cikin wadata, sun yadda su rayu cikin talauci, sun yadda su rayu cikin kunci. Saboda me? Saboda wannan addini. A so da yawa idan ka ci tarihinsu za su baka tausayi. Akwai Abdullah, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Abdullah, amma ya shahada da Dhulbijadain. Dhulbijadain, me yasa ake ce mishi Dhulbijadain? Abdullah yana rayuwa a tare da ɗan uwan mahaifinsa, kuma ɗan uwan mahaifinsa mai kuɗin gaske ne, mai dukiya ne. Yana sa rigar da ya ga dama, ya sa tufafi da suturan da ya ga dama, kala-kala masu tsadan gaske. Da ya karɓi musulunci suka ce to ai ba dukiyanka ba ce dama, kuma rigunan da kake sawa ai ba kai ka siya ba, tufafin da kake sawa ba naka ba ne, ai ba kai kake siya ba. Suka ce ya cire kayan gaba ɗaya. Ya cire tufafin, ya cire kayan gaba ɗaya, suka mishi tsirara. Radiyallahu anhu arda. Ya mutu a shekara ta 9 bayan hijira, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke dawowa daga yaƙin Tabuk ya rasu. Sai da Allah tabaraka ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'aziyan shi, kuma ya sa mala'iku su ma su yi mishi sallah. Dhulbijadain ya tashi, tumbir aka yi mishi, aka ƙwace kayan shi gaba ɗaya saboda musulunci nan, kuma bai bari ba. Ya je wurin maman shi, mahaifiyar shi, shine ta bashi mayafi. Da ta bashi mayafi shine ya yaga mayafin, ya ɗaura a ƙasa, ya yafa na yafawa. Shine ake ce mishi Dhulbijadain, wato ma'abocin mayafi guda biyu. Haka ba suka rayu. Shi yasa hatta a Ƙur'ani Allah ya kira su matalauta, saboda an ƙwace musu, an kore su daga gidajensu, an ƙwace musu dukiyoyinsu, an ƙwace musu iyalansu. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya yaba su. Bayan ya yaba su, ya nuna mana gaba ɗaya a duniya Musulmi kala uku ne, musulmi kashi uku ne. Kashin farko su ne almuhajirun, kashi na biyu su ne al'ansar, kashi na uku alladhina taba'uhum bi ihsanin. Su ne kaɗai musulmi a duniya. Idan na so ni ma in shiga, kai ma in ka so ka shiga. Ta yaya? Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin. Kaga wa'innan su ne kaɗai Allah ya yarda da musuluncin su. Shi yasa ya ce radiyallahu anhum wa radu an, sun aminta da Allah, ya aminta da su. Wa adalahum jannatin tajri tahta al-anhar, ya wato tarar musu da aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Khalidina fiha abadan, za su dawama a cikin aljanna. A cikin Suratul Hashir Allah ya ƙara buɗe bayaninsu, yake ba mu labarin cewa wanda suka cancanta a ba su fai'i mutane ne kashi uku. Kashin farko lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, cikin wanda za a ba fai'i akwai wa'innan matalautan. Ba fa haka nan kurum sun zama wato alan ƙosa ba ne, ba su san motsi ne suka zama matalauta. Wallahi masu dukiya ne, amma an kore su daga gidajensu, an ƙwace musu dukiyoyinsu, an raba su da iyalansu. Dole suka fara rayuwa daga zero, suka fara rayuwa daga sifir, suka fara rayuwa daga scratch, ba a komi. Dole suka wahala. Masu bayarwa abin da za su ce zo ya gagare su, masu bayarwa abin da za su sa tufafi ya zo ya gagare su. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce ba matalauta ne saboda zaɓin kansu ba, koransu aka yi daga gidajensu, an ƙwace musu dukiyoyinsu. Me yasa? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Ba abin da ya kai su zuwa wannan matsayin saboda suna neman falala daga wurin ubangijinsu rabbuna jalla fi ula wa ridwanan, kuma suna neman Allah tabaraka ta'ala ya yarda da su. Ulaika humus sadiqun. Allah ce idan kana son ka ga masu gaskiyan imani ka kalle su. Suhaib ar-Rumi, Suhaib ar-Rumi mutum ne mai dukiya, mutumin garin Makka, amma asalin shi ba dan Makka ba ne, amma a Makka ya rayu, ya yi dukiya a Makka sosai, ya musulunta. Zai tafi hijira, sai ya je ya haƙa rami ya ɓoye dukiyarsa, sai ya kama hanya zai bar Makka. Kafiran Makka da suka san zai bar Makka zai yi tafiya, sai suka biyo shi. Da ya fahimci ana bin shi, ya ci gaba da gudu, yana gudu suna bin shi, yana gudu suna bin shi. Ya hau dutse, suka biyo dutsen, suka biyo shi dutsen. Ya gaji da gudu sai ya juyo, ya tale bakan shi, ya ce kar wanda ya matso kusa da ni. Me kuke so ne? Ina tafiya kuna bina, ina gudu kuna bina, me kuke so? Ya ce duk wanda ya matso sai na harbe shi, me kuke so? Sai suka ce mashi dube ka, kana cikinmu baka da komi, ka zo garinmu ka yi dukiya, ka zama mai dukiya. To wai yanzu sai ka fita da dukiyar taka daga garin Makka ka tafi wurin Muhammadu, mu mu ce sallallahu alaihi wasallam, ka tafi ka bar mu? Sai ya tsaki ya ce dama abin da kuke bi na saboda shi kenan. Suka ce ƙwarai kuwa. Sai ce ku je wuri kaza, ku je ku tona, dukiya ta kakab da na mallaka a rayuwa tana wurin, ku je ku tona ku ɗauka ku yi amfani da ita, ni ku bani da addini na, ku bari in yi addini na, ku tafi ku bani wuri. Suka juya suka tafi. Yana zuwa Madina ya yi hijira, yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tashi ya tarbe shi kafin ma ya ƙaraso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbe shi yana ce mishi rabihal bai'u aba Yahya, rabihal bai'u aba Yahya, kai Abu Yahya, cinikin da kai ai kayi riba, cinikin da kai kayi riba. Kuma wa unzila fika ayatin tutla, an saukar maka, an saukar da wata aya da ake karanta ta sabida kai. Wata aya ce, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane akwai wanda zai fanshi kanshi Me yasa zai fanshi kanshi? Yana neman yardan Allah zai fanshi kanshi. Eh, suna son ko ya ba su dukiyar shi ko su kashe shi su hana shi hijira. Ya ce in haka ne ku je, ga dukiyar tawa ni ku bar ni. Kun ga ya fanshi kanshi. Sai Allah ya saukar da aya yana yaban shi. Wa minan nasi man yashri nafsuhu ibtigha'a mardatillah. A cikin mutane akwai wanda zai fanshi kanshi saboda yana neman yardan Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayin bayi ne. Wannan shine Mus'ab ibn Umair. A wannan shine wannan Abu Yahya, wannan Suhaib ar-Rumi. Hakanan Allah tabaraka ta'ala ya ce waladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ce waladhina tabawwa'u ad-dar, kashi na biyu su ne mutanen Madina wanda sun zauna gida, an zo an same su ne. Yuhibbuna man hajara ilaihim, duk wanda ya hijira zuwa gare shi, zuwa gare su a garin su, suna ƙaunan shi, suna son shi. Ba sa ganin kai baƙi sun zo sun cika mana gari, sun zo sun dame mu, baƙi ne fa, ba 'yan asalin gari. Ba su da haka, suna son yuhibbuna man hajara ilaihim, duk wanda ya bar garin shi ya zo wurin su suna son shi, suna ƙaunan shi. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna zaɓen ɗan uwansu a karan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Zai raba gidan shi biyu ya ba ɗan uwan shi muhajiri rabi. Zai tara matan shi ya ce zaɓa, in ya zaɓi wanda yake so ya sake ta ta yi idda, ɗan uwan shi mutumin Makka da ya bar matan shi a Makka ya zo ya aure ta. Zai raba dukiyar shi rabi, ya raba dukiyarsa ya ba ɗan uwan shi mutumin Makka. Hakanan suka rayu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Idan sun bayar ba sa jin wata buƙata a cikin zuciyarsu akan abin da suka bayar. Su ce kai, sai da na bashi kuma na zo ina da na sanin me yasa na bashi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita kansu, afwan, suna fifita dan uwansu a karan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da su suna da buƙata, suna cikin buƙata, za su fifita dan uwansu su bashi. Wannan ayan tana da sababin sauka da insha Allahu a shiri na gaba za mu kawo sababin mai bayani a kai. Yan uwa masu kallon mu, mu dakata a nan, ba duk mun gama kissar ba ko ba duk mun gama bayanin wa'annan ayoyin ba, sai domin lokaci ya ƙare. A dakace mu a shiri na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.